Bismillahirrahmanirrahim. A sanadin tsaraba. Babi na huɗu. Lumshe ido Hani ta sannan ta buɗe ta ce, "Na gane Dini, ya kake?" Ji ya yi Din ɗin da ta kira shi da shi ya yi mishi daɗi. Daga nan fa ya fara mata bayanin shi da aure ya zo kuma so yake a yi nan kusa domin ya yaba da natsuwarta. Kuma ya ganta alamun tana da kamun kai don shi baya son mace mara natsuwa. Nan fa cikin Hani ya ba da ƙulululu. A haka suka sha firarsu har barci ya ɗauke ta. Bayan wata 2 Hani soyayya suke da Din mai tsafta, don har an kawo kuɗin aure an sa rana wata guda. Hassi ta ce, "Friend, ku zo mu je wancan kantin don na ga yana da kaya masu kyau." Mina ta ce, "Wani kanti?" Hassi ta ce, "Kantin can mana." Hani ta ce, "Ku mu je." Suka shiga suka siyi anko suka fito. Suna tafe suna yaba kyan shi Mina ta ce, "Amma Hani, za mu ɗauko mai makeup ko saboda dole a fito mana da ke." Hani kawai dariya ta tana sunkuyar da kanta. Sai ji ta ta yi karo da mutum. Ta ɗago ta ce, "So." Bakinta har yana rawa ta ce, "Babson." Hani ta ce, "Friend, Babson ne, wallahi shi ne." Babson na jin haka ya gefe zai wuce Hani ta jawo hannun shi kafin ya yi magana Hani ta ɗauke shi da mari tau-tau har guda biyu. Ta rufe shi da duka tana cewa, "Macuci, mayaudari, mugu, wallahi sai Allah ya saka min." Hassi, me kuke jira? Su Hassi suka zo suka rufe Babson da duka ko ta ina. Nan da nan mutane suka taru kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Wani tsoho ya ce, "'Yan mata, me ya muku haka kuke masa wannan duka?" Hassi ta ce, "Baba, wannan mayaudari ne, ka bar mu da shi kawai." Ta juya ta ɗauke Babson da mari haka suke dukan shi suka yi masa jina-jina. Da ƙyar wani mutum ya ƙwace shi, ya faɗa motar shi a guje ya tafi a 360. Su Hassi suka dinga jifar motar Hani tana kuka tana cewa, "Babson, insha Allah sai an yi wa ɗiyarka abin da kai min, banza mayaudari kawai." Mina ce ta riƙe Hani tana ba ta haƙuri. Suka hau sahu suka tafi. Suna zuwa gida Hani ta faɗa ɗaki tana kuka tana surutai ita kaɗai. "Babson, ka cuce ni, ka raba ni da budurcina. Allah ya saka min."
Biki saura sati ɗaya. Su Hassi sai shirye-shirye ake yi ba su nan ba su can. Hani ce ta ce, "Hassi, mu je gida, kin ga Din sai kira na yake yana jira na a gida. Kin san yau ya dawo. So sati ɗaya kenan ba mu haɗu ba." Hassi ta ce, "Mu je don kar ya yi ta jiran ki." Tana zuwa gida ta tarar da Din a zaune a saman motar shi. Ta zagaya ta baya ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya masoyina." Din ya sauko ya ce, "Tare da ke amaryata." Tun ma ban zama ba. Din ya ce, "Saura kwana 7 kin zama tawa na zama naki Habibati." Din ya ce, "Habibati, kin san wani abu? Wallahi wani abu ne ya ɓata min rai yau, wata yarinyar maƙotanmu ne ta yi ciki. Kin san meye?" Hani ta ce, "Sai ka faɗa." Ya ce, "Da ƙanwata ce wallahi Allah kaɗai ya san me zan yi mata." Nan fa cikin Hani ya ba da ƙulululu. Don tsoro ya ƙara kama ta. A haka dai ta daure tana masa dariyar da bai kai ciki ba har suka gama firarsu ya wuce. Tana shiga ta ce, "Hassi, na shiga uku, wallahi Din ya tsani yarinyar da ta zubar da budurcinta a titi, ya zan yi Hassi? Ko dai na fasa auren nan ne?" Hassi ta ce, "A'a Hani, ba zai yiwu ba, Allah ya rufa miki asiri ke ki ce za ki tona wa kanki. Mu je akwai wata Hajiya Landi mai kayan mata, za mu je ta haɗa ki insha Allah Din ba zai gane ba." Hajiya Landi ta haɗa mata kaya tare da ba ta shawarwari suka biya kuɗi suka wuce. Hani tana ta shan magani duk don ta matse kar Din ya gane. Biki ya yi biki, yau ake kamun Hani Blaza Faces aka kira ta canza ma Hani kamanni. Ta dawo kamar sabuwar Balarabiya. Ni kaina ban gane Hani ba sai da na ji ta ce, "Minash, kar fa idonki ya faɗo." Da sauri na kawar da kaina don kunya. Hall ya cika ko ta ina mutane ne. Nan na hango su Hassi sun ci anko da su Mina. Ni kaina sai da na je su Hassi an yi rawa an cashe, sai da na ce, "Mina, kar fa ki ɓalle, na ga sai juyi kike yi." Ƙarshen tuƙa-tuƙin-tik. Hani ce ke ta kuka za a kai ta, Umma ce ta dafa mata kai ta ce, "Hannatu, Allah ya ba da sa'ar shiga. Ki yi ta haƙuri domin haƙuri shi ne jigon zaman aure da rayuwa ma baki ɗaya." Ta runguma Hani ta je ta saka ta a mota aka tafi. Wow, haka na ji mutane na ta yaba kyan gidan Hani da ke Hotoro. Kowa ya watse an bar Hani sai kuka take yi tana fargabar idan Din ya san cewa ita ba bajin ba ce, ya zai yi? Ta yi nisa a tunani sai ji ta yi an ɗaga mata mayafi. Da sauri ta ɗago don ta ga waye sai ta ga Dini yana mata murmushi. Nan ita ma ta mayar mai da murmushin da bai kai zuci ba, saboda tsoro da fargaba. Kamo hannunta ya yi yana yaba zanen lallen da aka yi mata ya ce, "Habibati, godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya mallaka min ke a matsayin matata.
Hani ta yi murmushi, Deen ya ɗaga mata mayafi yana yaba kyan da ta yi. Ya jawo ta jikin shi nan ya shiga kissing ɗinta ko ta ina. Yana shafa ta yana wani irin nishi. Hani ko sai kuka take yi tana fargabar abin da zai faru. Da ƙyar ta ƙwaci kanta ta ce, "Deen, ba mu yi sallah ba. Please tashi mu yi sallah." Ya ce, "Ke fa?" Hani ta sunkuyar da kai ta ce, "Ina hutu, sallah sai nan da kwana 3." Nan fa Deen ya ji duk jikinsa ya yi sanyi. Amma haka ya daure ya yi sallah ya zo ya kwanta ya jawo Hani jikin shi. Yana shaƙar daddaɗan ƙamshin jikinta. Haka bacci ya yi gaba da su. Yau kwanan Hani 3, Deen sai rawar jiki yake. Yau Hani za ta gama, nan ko bai san Hani ƙarya ta yi mishi ba. Don tsoron abin da zai faru idan ya gane cewa ita ba virgin ba ce ba. Wurin ƙarfe 8 na dare Deen ya shigo yana mai farin ciki yau zai zama cikakken ango. Nan ya zauna ya cika cikin shi da abincin da Hani ta mai. Ya gama suka gabatar da nafila raka'a biyu. Tun akan darduma Deen ya fara ma Hani wasanni yana shafa ta, yana bin ko'ina na jikinta da kiss. Hani gabanta sai faɗuwa yake yi. Tana hawaye amma ina shi ogan ma bai san tana yi ba. Ya ɗauke ta cak ya koma kan gado da ita. Sai da ya yi nasarar raba Hani da kayan jikinta. Da sauri na jawo musu ƙofa na koma falo, nan ni ma bacci ya ɗauke ni. Kamar a mafarki na ji ana cewa, "Kin cuce ni, kin cuce ni. Kin cuce ni Habibati, me yasa za ki min haka? Ku mata duka haka kuke ne? A tunanina na samu kamilar mace mai tarbiyya amma sai na ga akasin haka." Hani ta ce, "Wallahi Deen ba laifina ba ne." Deen ya ce, "Ki min shiru, ba ki da abin da za ki faɗa min. Cuta dai kin riga kin cuce ni kuma wallahi za ki san ni kika ha'inta." Ya fita ya bar Hani tana kuka da dana sani tana cewa, "O ni Hannatu, a sanadin tsaraba na ja wa kaina Allah ya isa tsakanina da kai Babson. Allah ya bi min haƙƙina." Nan Hani ta ci kukanta har asuba sannan ta yi wanka. Tana idar da sallah ta shiga kicin ta haɗa ma angonta breakfast. Ƙarfe 8 daidai ta gama, ƙamshi duk ya cika gidan. Ta koma ɗaki ta yi wanka ta tsara kwalliya da wani riga da wando iya cinyarta. Rigar ta kai, wandon kuma dogo ne har ƙafarta ya zo. Tana jiran angonta ya fito amma har 10 bai fito ba. Nan bacci ya kwashe ta don jiya bata samu barci da yawa ba. Ƙarfe 10:30 Deen ya fito, ƙamshi duk ya cika mai hanci. Yana juyowa ya ga Hani sai bacci take a natse. Ya daɗe yana kallon ta saboda shi kanshi ta yi masa kyau. Amma haka ya share ya wuce ta. Haka kullum Hani take amma Deen ko kula ta baya yi. Ya daina cin abincinta, ya daina kwana tare da ita. Gaisuwarta kawai yake amsawa, shi ma sai ya ga dama. Ya faɗa mata kuma nan da lokaci kaɗan zai auro zankaɗeɗiyar budurwa. Hani banda kuka da dana sani kullum ba ta da abin yi sai shi, a haka har suka yi wata ɗaya a haka. Hani ta rame ta yi baƙi saboda damuwar abin da angonta yake mata. Ga shi ta kasa faɗa wa kowa don gudun tonuwar asirinta. Yau ne su Hassi za su kawo wa Hani ziyara, don dama sun ce sai ta yi wata ɗaya za su je don ta ci amarcinta da kyau. Ƙarfe 11 ya yi wa su Mina a gidan Hani, suna shiga suka tarar da Hani zaune tana kallo, fuskar ta fayau ba kwalliya, sai foda da ta saka, jallabiya ce a jikinta, shi ne saboda ba ta so su Hassi su gane ramar da ta yi shi ya sa ta saka ta. Hassi ta ce, "Wow Hani, ba dai har kin kamu ba don na ga kin yi baƙi." Mina ta ce, "Dama ko kin san wasu baƙi suke yi, wasu kuma haske." Tima ta ce, "Wasu kuma ki ga sun yi ƙiba." Hani sai dariyar yaƙe take musu ta ce, "Ku wallahi ba ku da kirki, daga zuwa sai sa ido." Hassi ta ce, "Ba dai Deen na nan ba, kika sa mu muke ta surutu." Hassi na rufe baki sai ga Deen ya shigo da dariyarsa saboda ya ga takalma daga waje ya ce, "A'a, yau manyan baƙi ne a gidan namu." Yana faɗa yana murmushi. Hani kam sai yaƙen dole take yi don har su Hassi su gane irin zaman da suke yi. Ya zo kusa da Hani ya zauna ya rungumo ta jikin shi kaɗan yana cewa, "Habibati, yau ba ma ɗan tarbar da ake min don an ga su Hassi an manta da ni." Ita ko Hani murmushi ta yi ta ce, "A'a, kunyar su Tima nake ji." "A'a wallahi mu ba ruwanmu, ki dai ji da gulmarki," in ji Mina. Hani ce ta fara tari a hankali tana rufe hanci saboda ƙamshin turaren Deen da ta ji yana son sa ta amai. Cikin alamar ruɗewa Deen yake mata sannu yana daɗa jawo ta cikin shi. A guje Hani ta yi banɗaki tana amai kamar hanjin cikinta zai fita. Nan fa Deen ya ruɗe da su Mina suna ta mata sannu. Deen ya raɗa mata a kunne ya ce, "Ko aman jini za ki yi ba zan fasa auro zankaɗaɗɗiyar budurwa ba." Sai ji suka yi luhu Hani ta yanke jiki za ta faɗi. Cikin sauri Deen ya taro ta ta faɗa jikin shi ya ce, "Hassi, kawo ruwa please." Da sauri Hassi saboda ruɗewa ta kasa kawo ruwan. Deen jin Hassi shiru ya sa ya yi waje da Hani ya sa ta cikin mota ya fita a 360. Suka yi asibiti mafi kusa. Yana isa aka amshi Hani aka fara ba ta taimakon gaggawa.
Cikin minti 10 ta farfaɗo, aka sa mata ruwa tare da ɗibar fitsarinta aka tafi lab da shi. Dakta na fitowa ya ce wa Deen, "Ka biyo ni ofis." Da sauri Deen ya bi shi domin ya ruɗe don har yanzu son Hani na nan a ranshi, duk da rashin kawo budurcinta da bata yi ba. Daurewa kawai yake yi yana share ta saboda ya baƙanta mata, kamar yadda ta baƙanta mai. Likita ya ce, "Kai ne mijinta?" Deen ya ce, "Eh, ni ne dakta." Ya ce, "Me yasa kake barin matarka cikin damuwa? Ga shi saboda yawan tunanin da take yi, yana nema ya haifar mata da ciwon zuciya." Likita ya yi ta masa faɗa da nasiha, nan Deen ya ce, "Insha Allah likita, za a kiyaye." Nurse ce ta shigo tare da result ɗin test da ta yi ta ba likita ya buɗe. Ya ɗago yana murmushi ya miƙa ma Deen ya ce, "Congratulations, madam tana ɗauke da ciki na kwana 31." Cikin murna Deen ya miƙe yana cewa, "Na gode likita, zan iya ganin ta?" Likita ya ce, "I, na san yanzu ta farka." Da sauri Deen ya fita ya yi gurin Hani. Yana zuwa ya rungume ta yana cewa, "Habibati, na gode miki. Kin samar min farin ciki mai yawa. Na yafe miki saboda wannan ɗan nawa da ke cikinki. Yau zan je wa Ummata da albishir mai daɗi. Ta daɗe tana addu'ar Allah ya nuna mata ranar da za ta ga na yi aure ta samu jikokinta. Yau ga shi Allah ya amsa addu'arta. Ina son ki sosai Habibati. Ya ƙara matse ta a jikin shi sai ji ya Hani ta ce, "Ni ma ina son ka sosai mijina." Ashe tun shigowar shi Hani ta farka ta yi lamo a jikin shi. Sai ji suka yi ana tafi. Suna juyowa suka ga su Hasi, da gudu suka je suka rungume Hani suna cewa, "Congratulations friend, muna taya ki murna." Mina ta ce, "Mu ma Allah ya ba mu mazaje na gari." Deen ya ce, "Amin." Kwanan Hani 2 aka sallame ta, sai dai ɗan laulayin da ba a rasa ba. Wani sabon tattali Deen yake ba ta, ba ya bari ta yi komai wai kar ta wahalar mai da bebi. A haka cikin Hani ya yi ta girma, tana samun kulawa daga kowanne ɓangare. Don kullum in-law ɗinta sai ta kawo mata kayan maƙulashe, duk abin da take so shi ake mata. A haka har cikin ta ya shiga wata na 9. Yau Hani ta tashi da ciwon baya. A haka ta dinga daurewa don kada Deen ya fahimci. Ƙarfe 4 Hani ta ji ciwo yana ƙaruwa. Ta kira Deen a waya, cikin minti 10 ya iso. Ko da ya zo lokacin Hani ta fara galabaita. Ya ɗauke ta suka yi asibiti. Ana zuwa aka shiga da ita labour room. Cikin minti 20 sai na ji kukan bebi. Sai ji ne daktan yana cewa, "Madam, push push, akwai saura." Nan da nan sai ga wata bebi, aka shirya babies, aka shirya Hani aka kai ta ɗakin hutu. Murna a gurin Deen ba a magana. Kafin ka ce mene asibiti ya cika dam da 'yan uwa. Hassi ce ta ce, "A'a wallahi Hani kin yi ƙoƙari, kin ga girman yaran kuwa?" Hani ta ce, "Ke ma saura kwana nawa ne? In ce dai nan da sati 4 za mu kai ki. Kin ga daga an shiga magana ta ƙare." Kwanan Hani 2 ta dawo gida, 'yan barka suka ci gaba da zuwa. Har ranar suna, idon yara suka ci sunan Abban Hani da Abban Deen, wato Ibrahim da Muhammad. Za a dinga kiransu da Hanif da Arif. Bayan shekara 2 na ji Hani tana cewa, "Abban Hanif, mu je gida haka nan, wallahi na gaji. Ga bebinka sai damuna yake da motsi." Ya ce, "To mu je, amma ki tafi a hankali kar ki takura ma yarana. Don na san wannan ma biyu ne." Suna fitowa suka shiga mota, Hani ce ta ce, "Abban Hanif, ga wani almajiri can. Tunda za mu shiga na gan shi, please bari in ba shi sadaka." Ya ce, "Hanif, kira wancan bawan Allah." Yana zuwa Hani ta ciro 5,000 ta ba shi. Yana ta godiya. Har ta rufe mota sai ta ji yana cewa, "Hani, Hani." Da sauri Hani suka juya don ganin wane ne. Suna fitowa ta ji ya ce, "Babson ne Hani, ki yafe min Hani. Na tabbatar alhakinki ne yake ɗawainiya da ni. Ki yafe mani. Garin yaudarar ku ne na yaudari wata yarinya, ashe tana da ƙanjamau. Yanzu haka ita ta rasu, ni kuma dangina sun cire ni a cikinsu. Ki taimake ni ki yafe min," yana faɗi yana kuka. Hani ta ce, "Dama na faɗa maka sai Allah ya saka min. Ga shi ko sakayya ta ta baya tun a duniya, amma duk da haka na yafe maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Hani sai kuka ta shige mota. Suna tafiya Deen ya ce, "Habibati, kukan me kike yi?" Hani ta ce, "Ina tuna cewa ne a sanadin tsaraba ne da kwaɗayi ya sa har Babson ya min haka." Ya ce, "Ya isa haka, komai ya wuce my dear. Allah ya kiyaye gaba." Ta ce, "Amin," tana dariya. "Ko ke fa Habibati, shi yasa nake son ki." "Ni ma shi yasa nake son ka," in ji Hani. Sai ji suka yi su Arif sun ce, "Mommy da Daddy, mu ma muna son ku." To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan ɗan ƙaramin littafin. So bai yi dai tsawo ba da yawa, kuma dai gashi nan dai alhamdulillah an ɗan samu abin da ake so. Sai mu ce Allah ya kyauta ya tsare mu da sharrin tsaraba. Don ko wannan ita ta ga tsaraba, babbar tsaraba ma kuwa ta karɓa.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya kare mu da kariyarsa, ya tsare mana zuri'armu, ya tsare gabanmu da bayanmu. Allah ya shirya al'ummar musulmai baki ɗaya. Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara. To alhamdulillah, masha Allah, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta subscribe Tutar Arewa TV, kullum sai na ta cewa subscribe Tutar Arewa TV. To kuma an yi subscribing ɗin ba a kallo, don Allah ku rinƙa saurare mana. In mutum yana ɗan aikin nan sai ya ɗan kunna yana saurare har ya gama aikin shi. To masha Allah, muna godiya sosai.